Yawwa, za mu tashi na ce? Shafi na nawa ne? Fal mubtadi'atu, na'am. Yana magana akan cewa wacce jinin al'ada ya wuce mata kwana 10 kuma tana cikin wacce suke yin al'ada, wato ba ya isa ba. Sai aka ce to ta shiga cikin me iktalada haiduha bi duhriha, haida da tsarki sun haɗan mata kenan, sun cakuɗan mata. Shine ya ce ko dai ta zamanto mubtadi'a ko zatul al'ada mustaqirra waqtiya adadiya ko kuma muttariba. To shine zai fara ɗaukan ta farko, in ta zamanto mubtadi'a me hukuncin ta? Kamar ba ku san sanyin nan ko Ahmad kashe na manta. Afwan. Sai ya fara da ita wace ce mubtadi'a, ya ce fal mubtadi'atu tarju ila itibarid dam. Mubtadi'a ita za ta yi koma ta amfani da me la'akari da jini, sai zamanto jinin da yake da siffar haida shi ta yi hukuncin haida, wanda yake da siffar istihada ta yi mishi hukuncin istihada. Shine samata sai yake cewa itibarid dam ai ila awsafid dam, ma'ana itibarid dam shine ta koma lura da siffan jini din. Fal aswadul galiz har allazi yakhruju bi hirqa haidun, sai zamanto jinin da yake baki, mun yi faɗi ma'anan baki ko har kuma yake fita da hirka, sai ta mishi hukuncin me? Haida. Me yasa ta mishi hukuncin haida?
Ya zo da siffar.
Saboda wa'annan duka sifatul haid ne, haka ne? Wal asfarur raqiq allazi yakhruju bi futur istihada, wanda kuma ya zamanto asfar ne raqiq kuma yana fita bil futur, shi kuma ta mishi istihada saboda ya ɗauki sifofin me? Istihada. To wannan shine i'tibar din, tarji'u ila i'tibarid dam, sai ta kuma ta la'akari da sifatul dam. Muhaqqiq rahmatullahi alayhi ya ce fama shabaha dammul haid fa huwa haid, wanda yayi kama ya zo da siffan jinin haida to sai ta mishi hukuncin haida, fa huwa haid. Wa ma shabaha dammul istihada fa huwa istihada, wanda kuma ya zo da siffa ta istihada shi kuma ya zamanto me? Ya zamanto istihada. Bishar, sai dai muhaqqiq ya ce akwai sharadi. Me sharadin? An yakuna ma shabah dammul haid, ya kasance wanda ya zo da siffofin haida din wala yanqusu anis salasa, kada ya gaza kwana 3, wala yazidu an ashratin, kada kuma ya wuce kwana 10. Me yasa? Me yasa wannan sharadin, Ahmad? Me yasa ka wannan sharadin?
Kada ya wuce kwana 10.
Kada ya kasa da kwana 3, kada ya wuce kwana 10. Me yasa?
Saboda in ya kasa da kwana 3 zai zama nifas. A ba nifas ba. Haida.
Ai na manta shi wanda baya gane menene ma bambancin, menene ma yake faɗa? Biki ne da wanda bai sani ba ko?
Biki da bai ko.
Ya zaton haida.
Manta ne ma na tambaye ka ai Asif Abakar, me yasa ya kawo wannan sharadin?
Saboda duk jinin da yake ƙasa da kwana 3 ko kuma duk jinin da yake ƙasa da kwana 3 to ba haida ba ne. Wala yanqusu an salasa. Duk jinin da bai kai kwana 3 ba ba haida ba ne. Sannan kuma idan ya wuce kwana 10 shi ma ya saɓa ma ƙa'ida haida, don haka dole akwai haida akwai kuma wani jinin daban.
Jai hazi ibara adak cewa ka'ida ne jinin haida mun karanta tun da farko a baban haida ko kamun zo istada, baya zama ƙasa da kwana 3 kuma baya wuce kwana 10. Wannan sharɗi ne asasi sabit. Da haka nan ma ya ce to ba mun ce ta yi koma itibarin dam ba, to ta kalla wa'annan sharɗan dole ya zamanto wanda za ta yi wa hukuncin haida ɗin ya zamanto ya cika sharɗan haida na asali, shine kada ya kasa da kwana 3, kada kuma ya wuce kwana 10. Fa in kana launuhu launan wahidan, idan kuma jinin ya zo mata da launi guda ne fa, Ai ra'ad dam kullahu aswad harran aw kullahu asfar baridan. Kamar misali, sai jini ya zo mata duka launi da siffar haida, ko duka zo da siffar istihada, ya za ta ita kuma? Aw lam yahsul fihi shari'ata at-tamyiz, ko kuma ya zamanto ba a samu tabbatuwar waɗannan sharɗan guda biyu ba, shari'ata at-tamyiz. Me yasa shari'ata? Me yasa?
Saboda sharaɗin tamyiz ɗin su ne kada ya gaza kwana 3, kada ya wuce kwana 10.
Ina nuna ɗinmu nahwiyan shari'ata ne ya kamata ya zama. Ina suka kai nunin ɗin?
Lam ta goge ta ko?
Ina lam ɗin take?
Aw lam yahsul fihi.
Lam tana jazma ne zuwa ga fi'il mudari. Aw lam yahsul fihi shari'atani at-tamyiz. Ina nuni ɗin take?
Wannan wurin nahu rigima ake da.
Hasfun nun.
Af'al kamsa.
La. Mudaf mudaf ilayhi ne.
Ah. Wal awad.
Kun manta? La hawla wala quwwata illa billah. Shari'ata tunda musanna ne kuma ya zo a mahallin mudaf, zai zama to me? Yuzafun nun inda al-idafa.
Hasfun nun.
Inda al-idafa yuzafun nun, ba za ka ce shari'atani at-tamyiz ba kuma. Sai dai shari'ata at-tamyiz, saboda ya zo mudaf wa mudaf ilai. In ya zo a mahallin li'ajal al-idafa aka yi me? Aka yi hazfin nun din. Kun manta. Aw lam yahsul fi shari'ata at-tamyiz. Waɗanne sharɗa ne wannan na tamyizi din? Yace su ne ash-shartani huma. Kaga nan da yake ya zo me? Ba a idafa bai sai ya kawo nun ɗinsa ta musanna. Ash-shartan huma, sharɗan guda biyu su ne adamin nuqsan an salasata ayyam, kar ya gaza, rashin gaza wasu kwana 3, wa adamin ziyadati alal ashra ayyam, da kuma rashin kai ya wuce kwana 10. Wannan su ne shari'ata at-tamyiz, sharɗan tamyizi, cewa jinin da za ta yi tamyizi ta mishi hukuncin haida dole ya zamanto kai ya kasa da kwana 3 kuma kada ya wuce kwana 10. To in ba a samu wannan ba fa, ku kalli abin hafan yanzu bai faɗi hukunci ba, ko ya zamanto ya zo mata da launi guda ɗaya duka da siffar haida ko duka da siffar istihada, ko kuma ba a samu sharɗa guda biyu na tamyizi sun tabbata ba, shine adamin nuqsan an salasa wa adamin ziyada anil ashra. Idan aka samu wannan abubuwan guda biyu, me hukuncinta? Raja'at ila adati nisa'iha. Mahaqqiq ya ce sai ta koma zuwa al'adan ‘yan uwanta mata. In ittafaqna, idan sun yi ittifaqi, wato sun samu dace, suna da al'ada iri guda, ita ma sai ta hukunci da al'adarsu. Su waye nisa'iha? Samatu Said ya ce ai nisa'i aqribaiha, su ne mata waɗanda suke makusantanta, ‘yan uwanta na jini, dangi, families ɗinta. A cikin danginsu mata sai ta ga suwaye suka sami ittifaƙin ada, sai ta amfani da me? Sai ta amfani da al'adarsu. In ya zamanto ba ta samu tabbatuwar shari'a ta tamiz ba, ko kuma jinin ya zo mata da launi guda. Wade? Wakila, wasu malaman suka ce, au adatu zawati asnaniha min baladiha, ko ta amfani da al'adar sa'anninta wanda suke irin shekarunta a garin da take. ‘Yan mata da suke garin da take rayuwa, sa'anninta mata suna da wata al'ada da suka samu ittifaki a kanta, sai ta amfani da me? Da al'adarsu. Ko ta yi amfani da al'adar mata akriba, ‘yan uwanta, danginta. Wasu malaman kuma suka ce ta yi amfani kurin da al'adar sa'anninta mata da suke gari ɗin. Su ne adatu zawata asnaniha min baladiha. Fa in kunna muktalifat, to idan kuma sun saba fa, yan uwan nata dangi su ma kowace nata daban, ba samu ittifaqi ba, tunda dama can ya ce in ittafaqna, in sun samu dacewa su ma. To in sun samu iktilafi fa, Su akriba ɗin ko kuma asnani haɗin. Ya za ta yi? Ju'ilat haiduha fi kulli shahar sab'ati ayyam. Sai ta sanya al'adarta kowane wata shine mai kwana 7. An ji wannan? Zan yi tambaya, ku bi ni da kyau. Zan koma baya. Wakila, wasu malaman suka ce, aw adatu zawati asnaniha, ko ta amfani da al'adar sa'anninta, asnan daga sin, masu irin shekarunta, min baladiha, na garin da take. Fa in kunna muktalifat, in kuma sun saba, ba samu ittifaki ba, ja'alat haiduha fi kulli shahr sab'ati ayyam, sai ta sa kowane wata al'adarta shine kwana nawa? Kwana 7. Aw asharatu min shahar wa thalatha min akar, ko kuma ta sanya kwana 10 a wannan watan, a wani watan kuma ta sa kwana 3. Mukhayyaratun fihima, tana da zaɓi a cikin waɗannan abubuwan guda biyu. Waɗannan abubuwa ne guda biyu. Fihima rajun ila maza wa maza.
Inda na fahimci dai, Ai ja'alat haidaha fi kulli shahrin sab'ata ayyam.
Jaid.
Inda ta koma cikin mutane ta nan, inda ta abun ga, inda su wayan nan ta koma zuwa ga wayan da ita da ita suke da shekara guda, shekarun su suka yi Inda sun dace to shi ta bi su kenan.
Saninta. In ba su dace ba.
In ba kuma ba su dace ba, shi ta sanya kowane
wata kwana 7.
7. Yani to wangan nan fihi man nan na komawa kan wangan nan.
Kwana 7?
Kwana 7 ko au asharan nan.
Au asharata min shahr wa salasata min akar?
Eh.
Ahmad. Ina maka sai nake cikale. Abakar, anta ma'ahu?
Na'am.
Aha.
Ni ma hakan zai.
Kai.
Ai su biyu ne na
Eh, ina su biyun suke? Wanne ne da wanne?
Sab'ata ayyam a kowane wata.
Sab'ata ayyam.
Sai ko kuma ta zaɓi kwana 10 min shaharin wa salasa.
Ta zaɓi kwana 10 wannan watan ko kwana 3 wani watan.
Ai nan uku ne.
Ko
Ya
Ku kalli maganar da kyau. Ta sanya kwana 7 kowane wata. Sai ce au, ko kuma ta sanya kwana 10 min shaharin a wata, wa salasatu min akar, kwana 3 kuma a wani watan daban.
Wannan na ƙarshen ne guda biyu.
Sai ya ce mukhayyaratun fihima, tana da zaɓi a cikin waɗannan guda biyun. Waɗannan guda biyun?
Asharata aw salasa.
A kwana 10 na wani wata.
Biyu ko 10, biyu yake 10 ko 3.
Ko kuma kwana 3 a wani watan daban. Su ne guda biyun, da kwana 10 da kwana 3.
Ka zaɓi wanda kake so.
Saboda ana magana ne akan idan ta koma gurin ɗan uwanta mata wanda suke shekaru ɗaya, kuma duk al'adar ta saba. To in dai ba samu abin take so a gurin su ba, to sai ta zaɓa cikin guda biyun nan, ko ta kwana, ko ta yi kwana 10 a wani wata, kwana 3 a wani wata. Shi ne. Ko kwana 10 ko kwana 3 shi a dole.
Eh, shi yani raji ila imma ashara li hadha ash-shahr wa thalatha min shahrin akhar. Shine fihima?
Eh.
Kana kan bakanka ko ka kuma wurin su?
Ina dai sai kan wannan.
Kana kan bakanka? Ya Allah. Jaid, yanda Haruna ya faɗa shine daidai. Santu. Dama na san wasu da yawa za su faɗa cikin wannan ishtibahin da kuka faɗa a ciki.
Amma kuma nan ai kulle shahar aka ce sab'ata ayyam.
Very good.
Kowane wata.
Kalli me hukuncin ja'alat ju'ilat haiduha fi kulli shahr sab'ati ayyam. Sai ta sanya al'adar shine kwana 7 kowane wata. Sai ya kawo au. Kaga ya faɗi ɓangare ɗaya kenan. Sai au ya ce ko kuma asharatun min shahar wa salasatu min akar, kwana 10 a wata, 3 kuma a wani watan. Kenan wannan duka a guda ɗaya yake.
To ya zai yi wannan aikata shi a lokaci?
Very good. Wannan watan sai ta kwana 10, watan na gaba sai ta kwana 3.
Wata na gaba kwana 10, wata na gaba kwana 3.
To ai shi kenan ba a aikata wani, okay. Eh, haka ne.
Ok, na bambanci tsakanin kwana 7 ɗin ne.
Yanzu tana da zaɓi ko ta ajiye kwana 7 duk wata, ko kuma ta riƙa raba, wannan watan kwana 10, wani watan kwana 3, wannan watan kwana 10, wani watan kwana 3. Cikin wayannan abun guda biyu tana da zaɓi tsakanin sanya kwana 7 sabiti duk wata da kuma ta riƙa rabawa, a wani wannan watan te kwana 10, a wani watan kuma ta kwana 3.
Suna da zaɓi.
Ba cewa yayi asharatu min shahar aw salasatun min akhar ba, babu au. So asharatu min shahar shi guda ɗaya ne, asharatu min shahar wa salasatun min akhar, kwana 10 a wannan watan, kwana 3 kuma a wani watan na daban na gaba.
Shi yake.
Duka a hukunci nawa yake? A hukunci ɗaya yake. To tsakanin ko ta ɗauki wannan hanyar ko kuma ta ɗauki kwana 7 kowane wata, tana da ikhtiyari. Wari kar ku faɗa cikin wannan ishtibahi din. Mukhayyaratun fihima. Wakila, wasu malaman kuma suka ce asharatun, a kurun kwana 10 duk wata. Wakila, wasu malaman kuma suka ce salasatu, kwana 3 kawai duk wata. Yanzu ba raba za ta yi ba, wannan ta yi kwana 10 a kurin duk wata kwana 10. Wasu suka ce duk wata kawai kwana 3. Wani suka ɗauki aksar, wani suka ɗauki me aƙal. Aƙalli ayyamil haid thalathatu ayyam wa aksaruhu ashra. Amma muhaqqiq rahmatullahi alayhi ce wal awwalu azhar. Wanne ne awwal din?
Aksar.
Sab'atu ayyam.
Oh. Eh, haka ne. Sabata ayyam saboda shi ne na farko.
Wal awwalu azhar.
Shi ne.
Kuna tare da shi?
Na'am.
Eh.
Al Haruna.
Na'am.
Muttafiq?
Eh.
Jayyid.
Amma gurin magana kuma gurin ɗan uwanta mata wanda suke da shekaru iri ɗaya domin ta san al'adarsu. To ta yaya za ta
Tambaye su za ta yi, ke kwana nawa kike? Sai mata kwana ka sai tambaye wata ma, ita ma sa'ata ta, ke kwana nawa kike? Kaza take. Daga nan za ta gane sun samu dacewa ko ba su dace ba. Sai ta ji cikin su 15 misali ta samu guda uku ko huɗu duka sun kwana biyar biyar suke, shikenan.
To in aka samu mutum uku shikenan.
Eh, bi ma sun isa. In ta samu mata biyu yan uwanta wanda suka dace al'ada iri guda ɗaya, sai ta hukunci da me? Da al'adarsu.
Irin aikin da suke yi.
A'a, kwana nawa suke yi, sai zama shi ma shi za ta yi amfani da su wurin kwanakin al'ada.
Za ta tambaye su ita ma irin yadda take ta rikice mata ta samu kaza da kaza.
Eh. Ba ruwanta da rikicewa, ta musu bayani. Ke wance, eh, kwana nawa kike haida? Ta ce kwana 5. Ok, masha Allah. Sai ta samu wata sa'atta. Ko in tana bin fatawar sai ƴan uwarta dangi, shikenan. In kuma tana bin kurin sa'anninta, me ake cewa?
Age ɗinta wanda
Age mate ɗinta na gari ko ma wace ce inda ƴar garin ce kuma suna the same shekaru. Sai ta tambayi su samu guda biyu, in ta samu guda biyu sun dace ta dukkan su al'adarsu ta zo iri ɗaya, to ita ma sai ta ɗauki wannan kwanakin a matsayin su ne kwanakin da za ta yi amfani da su. Ta yi musu hukuncin haida.
Su ɗan uwanta na dangi ɗin makusanta su ma sai an samu mutum biyu ko kuma ɗaya?
Eh, su ma ya samu mutum biyu. Duk sai ta samu biyu sun dace, ko ƴan uwan nata ko kuma sa'annin nata. An gane? Idan matan gari za ta yi amfani da su umuman sai in sa'anninta ne. Amma idan danginta ne ba sai me ba sai sa'anninta ba. Kawai in dai mace ce kuma suna da alaƙa ta jini za ta iya amfani. Ta girme ta ba ta girme ta ba, duka nafsu shi. Shine bambanci ɗin. Wadai? Jayyid. Wakila ashra, wakila thalasa, wal awwal azhar. Wa zatil ada. To mun gama da waccan. Wacce take kuma mai al'ada fa? Ya faɗi mubdama ya ce in aka samu iktiladi mace jini ya wuce mata kwana 10. Aka ce an samu iktiladi tsakanin tsarki da mai haida.
Haida.
Sai ce to ko ta zamanto mubtadi'a ko zatul ada ko muttariba. Yanzu ya faɗa mana hukuncin mubtadi'a da ta sami iktiladin haid da duhur.
Mubtadi'a.
To zatul ada fa, idan zatul ada ce, wa zatul adatu taj'al adatuha haidan wa ma siwahu istihada. Tunda ita tana da al'ada, shikenan al'adarta shine haidarta, duk abin da ba shi ba kuma istihada. Simple.
Ita ba ta da rikici. Ta san kwana 5 take dama ita, shikenan kwana 5 shine me al'adanta. Duk abin da ya ƙaru akan kwana 5 Istihada ne.
Istihada.
Shine dama ya wuce kwana 10. Wakila wasu malaman kuma suka ce a ta'amal ala tamiz, ba za ta
Fa in ijtama'a laha ma al'ada.
Fa in ijtama'a laha ma al'adatu tamiz, in ta samu haɗuwa ijtima'i tsakanin al'adarta kuma da me da tamizi. Kamar ya kenan? Yace ijtama'a laha ma al'ada smart sai ya ce bi haisu tanafaya, sai aka samu tanafi tsakanin jinin guda biyu. Kamar yaya? Me yake so ya ce? Walam yumkin ja'aluha haidan, ta yadda ba dama ta sashi a matsayin haida saboda tanafi inzu. Ga misali, kama laura dam min awwal shahr ila al-hadi ashra, kamar sai jini ya zo mata tun daga farkon wata har zuwa kwana 11, kaga ya wuce kwana 10. Wa kanat adatuha al-khamsatul ula min ash-shahr, ita kuma al'adarta shine me kwana 5 din farkon wata shine al'adarta. Walakin al-khamsatul akhir bi sifatil haid, sai dai kuma sai kwana 11 da ya zo mata, kwana 5 din ƙarshe sai zo da siffar haida. Kaga an samu tanafi, kwana 5 ɗin ta shine al'adarta, sai dai bai zo mata me ita kwana 5 ɗin a farkon wata take, amma nan sai zo a me a ƙarshe.
Shi na farkon bai zo da siffar
Shi bai zo da siffar haida ba. Kwanaki 5 ɗin farko kaga shine kwanakin me shine lokacin al'adarta.
Na'am.
Amma sai zamanto an samu tanafi, kwana 5 ɗin ne amma a ƙarshen me a ƙarshen kwana 11 da ta yi. Shi ake cewa tanafi. Nafsul al'adarta amma ba lokacin da me lokacin da take yi ba.
Kalar jinin ya saba.
Ba mun ce zatul ada in ta samu jini ya wuce mata kwana 11, kwana 10 an samu iktiladi ba, sai muhaƙiƙ ya ce me ta yi hukunci da al'adarta. Ko wasu kuma suka ce kwana nawa take? Kwana 5. Shikenan kwana 5 su ne me al'adarta, duk abin da ya ƙara kwana 5 istihada. Wasu suka ce a tamizi za ta yi, kurin ta kalli ci wannan kwana 11 ko kwana 15 ɗin da ya zo mata, wanne ne yake da sifatul haid, wanne ne yake da sifatul istihada. Ma sha bahal haid fa haid, ma sha bahal istihad fa istihada. Da wancan sharaɗan guda biyu da muka ambata, cewa wanda za ta yi hukuncin haida kai da mutu aƙalla min thalasa, kuma kai da mutu azid min anil ashra. Sai ce to in kuma ta sami haɗuwan ada da tamyizi fa, ta ya za a sami haɗuwan ga al'adarta amma kuma dole sai dai ta yi tamyizi? Shi ne ba da misali ce sai jinin ya zo mata kwana 11, ita za ta al'ada ce kwana 11, kaga ta sami iktilaɗin dam haiduwa wa tsuhur. Amma su ta amfani da al'adarta, za ta yi amfani da me kwana 5 ne. To amma kwana 5 ɗin da take ita a al'adarta kwana 5 ɗin farkon wata ne.
Zai iya yiwuwa ta canza matsayi, misali ta koma lokacin al'adarta ya canza.
Wannan kuma sai ta yi haida biyu a jere za ta iya canza aji. Ba ta iya canza aji sai in ta yi tikirarin haka sau biyu. Da za ta yi wannan wani haidan ma ta ƙara nafsin shi.
Shi ne
Shi ne za ta yi. To amma yanzu za ta jira sai wani watan? Dole yanzu, to yanzu me hukuncin ta a yanzu kafin wani watan? An gane? Sai zama to nafsin kwana 5 ne kwanakin al'adarta, amma bai zo mata farkon watan ba, sai ƙarshen me?
Tsakiya.
Kamsa akira.
Na'am.
Kwanaki 5 ɗin ƙarshe. Kaga yanzu babu damar tamizi, yanzu ba ta damar ta ce wancan kwana 5 ɗin in za ta amfani da al'adarta ba haida ba ne ba kenan. Ba haida ba ne saboda ba lokacin me ba lokacin al'adarta ba ne ba. Kwana 5 ɗin farko shine me al'adar, kaga ya saba da al'adarta.
Lokacin
A lokaci guda kuma dole ta yi mishi me hukuncin haida saboda me? Saboda ya zo da siffar haida. Kaga tamyizi ya haɗu da me? Ya haɗu da al'ada. Ga kwanakin al'adarta, sannan kuma ga sharaɗin tamyizi ya haƙƙaƙu, saboda ga wani jini ya zo ba lokacin al'ada ba, kenan dole ta amfani da me? Da tamyizi. Shine fa in istama alaha ma al'ada tamyiz. Kila me hukuncin ta to?
Mai irin wannan sa kanta a cikin wannan mawqifi din, muhaqqiq rahmatullahi alayhi ya ce kila ta'amal alal ada, kawai ta amfani da al'adarta. Kwana nawa take shikenan, ta amfani da al'adarta kwana 5 ɗin nan shikenan. Wakila wasu malaman suka ce ta'amal ala tamiz, ta koma tamiz, tunda bai zo mata lokacin al'adar nata ba, an samu ijtima'i tsakanin su, tsakanin al'adarta da tamizi, to ta koma ta tamizi. Wanda yake da haida kurin ta mishi hukuncin haida, wanda bai da haida ba ta mishi hukuncin istihada.
Kenan na farkon sai ta mashi hukuncin istihada.
In ya zo da siffar Istihada.
Istihada. Na biyun kuma ta mashi
Ta mishi hukuncin haida, ta yi aiki da me?
Tamyiz.
Da tamizi. Wakila wasu malamu suka ce bit takyir, tana da zaɓi baina maza wa maza.
Tamyiz wal amal al'ada.
Baina ta'amal
Baina al'amali bil ada aw al'amali bit tamyiz, ko ta aiki da ada ɗinta ko kuma ta aiki da me? Da tamyizi. Wal awwalu azhar, amma na farko shine mai al'amali bil ada, shine mai shine azhar, shi ya kamata, shine fi ƙarfi a wajen malamai. Mun yi bayanan azhar, islahin azhar. Wade
Na'am.
Jayyid.
Ya Ahmad. Shiga kwana.
A nan akwai wani mulahaza, ban sani ko ya kamata ku yi mulahaza, shi sa ne shiru. Wata mulahaza da ya kamata ku yi a nan. Daga nan sai datse karatun mahaƙi, sai shiga wa huna masail, sai kawo waɗansu mas'aloli, al'ula, asaniya, athalisa. Menene mulahaza?
Na hukuncin mutsaliba.
Ahsantum. Ainal muttariba?
Ƙwarai kuwa
Ba ya ce ko mubtadi'a bace ba, ko zatul ada ko muttariba.
Na.
Ya kama mana hukuncin me? Mubtadi'a. Ya kama mana hukuncin zatul ada. Ainal muttariba? Na ba da asamin zuwa gobe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala wa alihi.
Muhammad.